One Arewa TV.
Majalisar Wakilai na wato ta tarayya Tajudeen Abbas ya amince da janye ƙudurin nan da ake ta cece kuce a kai mai neman hukunta waɗanda suka ƙi koyon sabon taken ƙasa da aka ƙaddamar. Kakakin ya samu zazzafan suka bayan gabatar da ƙudurin da ke neman a ɗaure duk wanda ya ƙi haddace sabon taken Najeriya na tsawon shekaru 10. Abbas da shugaban majalisar wato dattijai Godswill Akpabio da sauran 'yan majalisa ne suka amince da ƙudurin dokar sabon taken ƙasa na shekarar 2024 wanda ya zama doka a watan Mayu na shekarar 2024 a zaurukan majalisun biyu daban-daban. A ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2024 ne, lokacin bikin cikar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu shekara guda a kujerar mulki, ya sanya hannu kan dokar taken ƙasa na shekarar 2024 wanda ya sake dawo da tsohon taken da aka yi amfani da shi a shekarun baya. 'Yan Najeriya da dama ne suka soki wannan ƙuduri, suna mai cewa ba shine abu mai muhimmanci da wato da ya kamata a baiwa fifiko ba, domin ba zai iya magance matsalolin tattalin arziki da zamantakewa da na tsaro da suka baibaye ƙasar nan ba. A ƙoƙarin tirsasa har da ce sabon taken ƙasar ne a watan Yuli, Abbas ya gabatar da wani ƙuduri a gaban majalisar wakilai na neman hukunta duk wanda ya gagara har da ce sabon taken, wanda rahotanni suka tabbatar da cewa ya tsallake karatu na biyu na gaban majalisar, sai dai ya samu suka daga wasu sanannun 'yan ƙasa kamar tsohon minista Oby Ezekwesili da kuma mai rajin kwato 'yanci Aisha Yusufu da sauransu. Biyo bayan wannan ƙorafe-ƙorafe ne daga al'umma, mai magana da yawun kakakin majalisar.
Ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me dai hana ba za ka cika aikin ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kai sai ni.
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.